Justice Obiora A. Akwadu na Babban Kotun Kano ya sanya ranar Laraba 23 ga watan Oktoba a matsayin ranar da kotu za ta yanke hukunci bisa ƙarar cin zarafin Amina Mohammed Amal da ta shigar kan cewa Hadiza Gabon ta yi mata. A ranar Laraba ne kotu za ta duba wannan ƙara domin sauraron hujjoji daga ɓangaren Hadiza Gabon, wanda ita ce ake ƙara. Haka kuma ana sa ran a ranar za a yi ta ƙare game da ƙarar gaba ɗaya. Amal a cikin ƙarar da ta shigar ta nemi kotu ta ba Gabon umarni da ba ta haƙuri a gaban jama'a, sannan kuma ta biya ta tarar miliyan 50 saboda raunin da ta yi mata a fuska. Sai dai kuma ɓangaren lauyoyin Gabon sam ba su amince da wannan abubuwan da Amal take buƙata ba, inda suka ce ai abin gaba ɗayansu ya faru ne can wani wuri daban inda ba hurumin kotu ba. Da yake zantawa da manema labarai ranar Alhamis 3 ga watan Oktoba, jim kaɗan bayan fitowa daga farfajiyar kotu, jagoran lauyan Gabon Barista Sadiq Sambo Turawa ya ce, "Mun riga mun miƙa duk wani bayani da kotu take buƙata na dakatar da abin da Amal take nema." A ɗayan ɓangaren kuma lauyan Amal Barista Faruk Umar ya musanta bayanan takwaransa, inda ya ce, "Muna jiran ranar ci gaba da shari'a ne saboda mun san cewa hujjojinmu masu nagarta ne ƙwarai da gaske."